Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mene ne abin yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda idan har baka ƙara ha'inta ta ba ko sake aikata wani kuskuren ba, to za su dawo gare ka lafiya lau. Sosai hankalin Uncle Y ya kwanta da jin batun Elder. Gaskiya ba zan bar ka ka shiga ba matuƙar ba a ɗaga kira daga cikin gidan nan ba, sai dai ko ka samu wuri a nan ka zauna. Shi ne iya alfarmar da zan yi maka har zuwa anjima ko za a yi dace a amsa. To ba damuwa, ai na gode ma da iya hakan da ka nuna min. Ƙarasowar Nawil wurin shi ya ja hankalinsu wajen da yake duba da ganin mai keke napep ne ya kawo sa. Shi ya yi insisting aka bar Aries ya shiga. Shi kanshi Nawil sai faman kallon sa yake da irin shigar da ya yi sai ka ce wani sabon mahaukaci. Wai shi a matsayin abokin ya Irfan. Ko a ta yaya haka ta faru oho. Har ɗakin da Irfan yake Nawil ya kai shi yana mai komawa ɗakinsa don fara shirya yadda zai aiwatar da duk wani buri ko ƙudurin da yake a ransa. A can ɓangaren su Aries kuwa da tambaya ya fara tarar shi, mene ne sakamakon binciken da ka yi game da inda Nawil yake zuwa a 'yan kwanakin nan? Da akwai matsala ranka ya daɗe, don wallahi Elder ne ke bibiyar rayuwarsa. Sun kai tsawon wata ko fiye da haka suna communication, don har haɗuwa sun yi a jiya da yau. What? Garin yaya hakan ta faru? Lallai ya shammace ni da har aka kai irin wannan lokacin ban sani ba. Tabbas wannan shi ne gaskiyar lamarin, don yanzun haka Baba yana saman hanya, a tunanina ma zamanka a gidan nan zai ɗan dakata domin samun hanyar da za mu kai ga cin nasara. Ok, bari mu yi packing ɗin abin da za mu buƙata ko muka samu a nan. Cikin ƙanƙanin lokaci suka haɗa komi da komi, tun kafin su gama sai ga Baba ya ƙaraso. Ko wata magana mai tsawo ba su yi ba suka fita daga apartment ɗin, a gaban Mahanur suka fita sai faman kallon kallo suke. Chief security ɗin main gate ɗin ne ya tare su da tambayar ina za su. Ban sani ba. Ka ji min yaro mara ta ido, ko baka gane ni ba ne? Ina ce ni na kawo sa da kaina, to na zo na ɗauke shi da kaina ko da wani abu ne a ƙasa. Inda ina da niyyar cutar da shi to da tuntuni aikin gama ai ya gama. Haka suna ji suna gani suka tafi da su ba tare da sun iya cewa da su komi ba. A can ɓangaren su Momi Nafisa kuwa mai martaba Habibullah ne ya iske su har living room ɗin da suke zaune. Cikin kakkausar murya ya fara magana fuskar shi a tamke, da alama har yanzu yana a kan dokin fushin da yake a kansu. Na ji ko in ce na ga abin da kuka aikata. Uncle Hamza da Maji Daɗi sun same ni da saƙonku, don haka zan bar ku ku ci gaba da zama har zuwa wani ɗan lokaci. Amma da zarar wata sabuwar fitina ta ƙara tashi, wallahi ba zan kuma sake ɗaga muku ƙafa ba. To ba damuwa, amma ita Jadda Karimar yaushe za ta dawo nan ɗin? Ba za ta dawo ba maganar gaskiya, domin ba za ku taɓa barinta ta zauna lafiya ba. In kin ga ta dawo to sai bayan komi ya lafa, to fa sannan za ta dawo. Ikon Allah! Wannan wane irin tsatstsauran hukunci ne haka? Amma za mu iya zuwa mu ganta ko? Ba damuwa, amma fa ba hakan na nufin za ku tare min a can ba. Don ba zan lamunci hakan ba, domin ba zan tsaya in zuba ido ina ji ina gani ku zama sanadin ajalin mahaifiyata ba. Yana kaiwa nan ya tashi ya bar su a gidan gaba ɗaya, dukkansu jikinsu ne ya yi sanyi. Kuma sun sake tabbatar da mai martaba yana fushi da su. Ni ko yau na ga ta kaina, anya Habibullahi yana kallon mu a matsayin waɗanda suke sama da shi kuwa? Ko dai amfani yake da girman rawanin da yake a kansa? Shi ya sani, ni dai ba inda za ni har sai komi ya lafa. Abban Junaid ya tafi Coast na tsawon shekara 2, don haka gida ba yanzu ba. Ƙarar da Shuraima ta saki ne da iyakacin ƙarfinta ya ja hankalinsu. Har mai martaba da bai yi nisa ba sai da ya dakata gami da juyowa don ya ga me yake shirin faruwa ko ya faru. Kusan duk a firgice suka nufi inda suka ji sautin na fitowa. Sosai suka iske Zinat ta shaƙe Mahanur. Sai faman kakari take, idanuwanta duk sun fito waje. Shuraima tana ta ƙoƙarin ƙwatar ta amma ta kasa. Su kansu su Umma kasa ƙwatar ta suka yi har sai da mai martaba ya shigo ya wanke ta da lafiyayyun maruka ta kowane kunci nata sannan ta sake ta, shi ma don ba yanda za ta yi ne. Tana tsoron hukuncin da ka iya biyowa baya. Duk wani motsi ko yunƙuri da za ta sake.
Kuma duk wannan abin da ke faruwa Nawil na tsaye yana kallon su. Shi babban burinsa ma a ce Mahanur ta mutu sanadin shaƙar da Zinat ta yi mata. Ba ku da hankali ne ko dabbobi ne ku? Kuma duk me ya kawo wannan rikicin har da niyyar kisan kai? Kasa cewa komai Mahanur ta yi domin har yanzu ba ta dawo daidai ba. Sai Shuraima ce ta taimaka mata ta samo mata ruwa mai ɗan sanyi ko numfashinta zai koma daidai. Zinat ce kamar wacce take jira ta amshe zancen da cewa munafuka ce kuma macuciya, ga ta nan. Ka sa ta yi maka bayanin abin da yake faruwa.
Yauwa, ku tsare ta har sai ta yi muku bayanin ainihin gaskiyar da take ɓoyewa. Cewar Nawil. Gaba ɗaya idanun mutanen wajen ya dawo kanta, har wani tari sai da ya sake sarƙe ta. Duk da dama bata gama komawa daidai daga shaƙar da aka yi mata ba. Da ƙyar ta iya saita kanta ta ce, ban gane ba, me kuke son ku ce, ta ya za ku nemi canza ma'ana ko sunan abin da ya faru? To ke ba munafukar ba ce ba? Ko ba tun da kika zo gidan nan kike shige da fice wajen son ganin kin hargitsa zaman lafiya da kwanciyar hankalin mutanen gidan ba? Kuma yau a gaban idonki wasu mutane suka zo suka tafi da Yaya Irfan. Ba ki hana ba kuma ba ki kira kowa ba don ya zo ya dakatar da su ba. Wace ce ni a cikin gidan nan? Wane girma ko iko nake da shi da zan iya sawa ko hanawa a cikin gidan nan? Dalla ki rufa mana baki, munafukar banza, munafukar wofi. Cewar Zina. Tsawa mai ƙarfi mai martaba ya daka mata yana mai cewa, kar in sake jin bakinki a nan matuƙar ba izinin hakan aka baki ba. Baki ta tura a gaba tana mai son ƙara cewa wani abun amma ba dama. Saitin inda Shuraima take ya kallo, yarinya ki ji tsoron Allah ki faɗa mana asalin gaskiyar abin da ya faru yanzu a nan wurin. Ni dai muna taya masu girki aiki sai ga Zinat ta shigo a matuƙar ruɗe. Tana tambayar mu ko mun ga inda Yaya Irfan yake. Kowa ya ce bai sani ba, sai ita Mahanur ɗin ta ce ta ga wasu mutane sun zo sun tafi da shi. Shi ne fa kawai ta kama ta da duka tana mai shaƙe mata wuya. Wannan shi ne iyakar abin da na sani. Mai da kallonsa ya saitin Mahanur tare da cewa, ko kin san waɗanda suka tafi da su? Ko za ki iya gane su in aka nuna miki su? Eh, na san ɗaya daga cikinsu wanda suka zo tare. Wanda suka zo tare da shi ne tun farko, kuma ma ai Nawil ne ya shigo da su cikin gida. Da sauri duk suka mai da kallonsu inda yake tsaye, har Momi Nafisa na cewa, kai ko dai Allah ya shirye ka. Na rasa me yake damunka, duk ka bi ka canza, sai sabbin halaye kake tsirowa da su. Ashe abin naka yanzu har ya kai za ka haɗa kai da Zinat ku laƙa ma wani sharri, to me ta tare muku da har za ku aikata masa hakan? Wayar mai martaba Habibullah ta yi ƙara, ya ɗaga, chief security ne ya kira shi yana mai cewa a can ɓangaren, na je can fada neman ka aka ce da ni kana part ɗin Jadda Karima. Shi ne na zo, idan ba damuwa sai mu haɗu da kai, akwai important issue ɗin da za mu ɗan tattauna. Nan fa ya shigo ya yi ma mai martaba cikakken bayani game da zuwan su Bibi da Iris har da abin da ya wakana tsakaninsu. Sosai abin ya ba su mamaki da kuma tunanin me hakan ke nufi. To tun da hakan ce ta faru, ai ba abin da za mu iya yi har sai mun jira zuwa sanda za su sake dawowa. Daga nan sai mu yi bincike gami da ɗaukar mataki a kan abin da ya faru. Hauka ta burin Zinat ta saka musu, ta ya za a yi a ce ba za a fita neman su ba sai ka ce Irfan ɗin ba shi da wani gata. In kuma suka je su cutar da shi fa ya za a yi? Ko don suna ganin ba ɗansu ba ne ba, ba su da asara tunda ba su ne suka haife shi ba. Ire-iren waɗannan maganganun da ta yi ta yi, da alama ku da 'ya'yanku jarabta ce a gare ni, shi ya sa ya yo ni ni kaɗai a cikinku. Allah ya ba ni iya ɗaukar duk girman haukan da za su sake taso da shi a gaba. Amma ba shakka ki gargaɗi ɗiyarki da ta shiga cikin taitayinta. In kuwa ba haka ba, za ta gamu da fushina. Yana kaiwa nan ya fita daga gidan gaba ɗaya ba tare da ya sake bi ta kansu ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.